Ina wuni?
Lafiya lau. Ya mai gidan naki?
Ya fita.
To ya zaman naku?
Zama sai a hankali. Ci da ƙyar, sha da ƙyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ya zo ki bashi wannan.
Wannan takardar kuma na me?
Dakata. Saƙon abin da yake tafa da ni yana cikin wannan. Idan kika bashi zai sanar da ke koma menene.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba. In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba.
Takardar mece ce wannan?
Wani mutumi ne ya sallama na fita, ya ce na baka idan ka dawo, ban san ko waye ba ne.
To shikenan, bari in duba.
Ba aure.
Lafiya?
Inna lillahi.
Me ya faru? Kai, amma gaskiya na yi nadama da ban buɗe na ga abin da ke cikin takardar nan ba. Wallahi bari ya dawo. Sai na karɓe takardar nan na buɗe na ga meye ne a cikin shi. Za ka dawo.
Ina wuni baba?
Lafiya lau.
Wajen ka na zo game da abin da ke ƙunshi a cikin takardar nan.
Dakata. Ba na son jin komai daga gare ka. Abin da nake so ka aiwatar da abin da na umarce ka akan wannan takarda. Idan wani abu kake buƙatar taimako, a matsayina na mahaifinka zan iya maka abin da duk ban yi wa kaina ba.
To shikenan baba.
Ka je ka aiwatar da umarnin da na rubuta akan wannan takarda. In ya so duk abin da kake buƙatar wani taimako da kake nema daga gare ni, ka zo insha Allah zan aikata maka in dai bai fi ƙarfi na ba.
Ki yi cefane.
500. Me zan yi da 500?
500 ki cefane mana. Duk fa kayan abinci mana da shi. 500 wannan na baki ne ki ɗan yi wani abin da ita. Duk wani abu akwai shinkafa, akwai dankali gashi nan, ga wake, ga kayan abinci komai akwai enough. Amma ki ce min 500 to me kike so miki? Ba kya duba yanayin kasuwa ne? Kin ku san yanzu yanayin da kasuwa muke ciki? Wallahi mu ma zaman haƙuri muke. Ina so ki gane wannan.
Ba mu shirya haka ba. Ta yaya zan yi rinka dan samun yan canji na a cikin wannan kuɗin?
Yan canji? Dama dan ki samu yan canji da ni ne? Shine kike ta mun wannan abubuwan? To ai sai ki mun bayani, ni ba wani abu ba ne ba wannan. In duk ran da Allah ya sare sai in baki. In kuma wani problem ɗinki ne, wani problem kike da shi da ban sauke miki ba? Me kike buƙata kuma?
Dakata, dakata. Maneji, maneji, maneji.
Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Ha. An isa? Wallahi ba ta sabuwa.
Ko me yasa kike min haka ne? Duk lokacin da na zo shimfiɗar ki sai ki tashi ki koma falo. Wai me yasa kike min haka ne? Ni fa mijinki ne fa. Ke matata ce. Me yasa kike min haka?
Dakata malam. Ka biya ne?
Ni mijinki ne fa. Ke matata ce. Aure muka yi fa da ke. Au biyan ki zan dinga yi?
Kwarai kuwa.
To nawa zan dinga biyan ki? Ba ma nawa ne zan dinga biyan ki?
Oh.
Tun da haka kike so.
Sai ka kimanta ka gani.
In kimanta? In kimanta kamar yaya? Sai ki gaya min tunda ba aure miki ba, aure daura mana aure aka yi ni da ke ba. Gwara ki mun bayani. Ki gaya min abin da zan baki. In dai zan taka in zo gurin da kike, ki tashi ki bani guri. To ki gaya min yadda kike so in yi miki.
Daura mana aure aka yi ni da kai.
Eh.
Amma ai sadakin da ka biya a gaban idon jama'a ne. Na riga na gaya maka, ka biya. Ka kimanta ka ga abin da ya kamata ka biya. Sannan ka rinka zuwa shimfiɗa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni kina nufin sai na dinga biyan ki tukunna? Kin kusan abin da zaki jefa kanki a ciki?
Daga na nemi haƙƙina?
Haƙƙinki in biya sadakinki a gidanku, ki ce min haƙƙinki? In biya sadakinki sannan ki ce min haƙƙi?
Idan ka shirya biya na, sai ka kimanta ka ga abin da ya dace ka rinka bani a hannu, sannan ka rinka nufin aure na. In ba haka ba kuwa, na rinka zama a falo kenan kana kwana a cikin ɗaki kai kaɗai.
Kina ina? Kina ina ne?
Kai, wai lafiya.
Fito, zo.
Mutum bai da aikin komai sai kiraye kirayen mutum. Me wannan?
Ki duba ki gani mana.
Takardar me?
Ki duba ki gani, za ki gani a ciki.
Wannan takardar nake son na gani.
Wannan?
Eh.
Baki da hurumin da za ki ga wannan. Dan haka ba zan baki ba, ki duba wannan dai da na baki.
Ka sake ni? Me na maka?
Ba umarni na ba ne, umarni ne daga sama.
Umarni daga sama? Wayo Allah na shiga uku. Yau na shiga uku, ina zan shiga ne? Ina zan sa kaina? Na shiga uku.
Dakata. Ba na son ƙara jin maganarki. Kuma daga yau sai yau kar ki ƙara zuwa inda nake. Abin da ya haɗa mu kuma ya riga ya raba mu da ki. Don haka ki tashi ki tafi ki bani guri.
Ba ni ba aure, ba canjin kyaure, rayuwa ba abin horo ba. Ha, ha, ha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata irin yarinya ne Allah ya yi ki. A ce shi mutum ba shi da haƙuri?
Ki zauna ki yi haƙuri ki bi mijinki, abu ya gagare ki. Kin kaso aure kin zo kin zauna. Za ki zo ki zauna ni a gida kafaɗa da kafaɗa. Ko? To wallahi bari ki ji in gaya miki. Ɗakin dai sai da muke zauna, kin dai ga ɗakin gashi nan. Wallahi ba ke a ɗakin nan. Ki koma can ɗakin ƙannen ki gayi can. Su matsa miki guri kike kwanciya da su. Wannan tabarma shi tabarman kwanciyanki. Kike kallo na? Kike kallo na? Shi kin mai rashin kunya a can. Kin gama masa fitsarar ki shine kin dawo gida da takardar saki. An sake ki. Wallahi kin bani kunya. Kin kuma bani mamaki.
Yanzu Umma, ni da ke kwanciya a saman katifa in rage ina kwanciya akan wannan tabarma.
Koma gidan mijinki sai ki hau abin da ya fi katifa, gado ma kenan. Amma wallahi wannan shine abin kwanciyarki. Wallahi baki isa ba. Ga auren nan ya ai mata duk a titi suna neman mazan, abu ya gagara ke kin samu mijinki, madadin ki haƙura abu ya gagare ki. Ana neman a shiga gida, ke kina neman fitowa. To kin fito ki zo ki zauna mu zauna tare. Tunda haka kike so. Sai mu yi rayuwa a cikin gida tunda ki Allah ba zai daura miki haƙuri ba. A wannan irin rayuwar da ake ciki mai wahala mai tsadar nan, duk ba za ki yi haƙuri a kansa ba. Lallaba maza ake, ke kin kasa ganewa. Ki lallaba su ki bi su ku zauna. Ina faɗa a banza. Ya miki kyau. Yayi yayi, a'a, ina za ki samu miji ki zauna da mijin ki zauna da ke? Babu, ba ke ba miji. Ai dole mijin ke barki. A ba zai yi ba. Ina magana kina guduwa.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za.
Hajiya, kin ji abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka yi haƙuri. Ni na san mutumin kirki ne kai. Na san halayyarka. Ɗabi'unka masu kyau. Shi na duba na ɗauki 'yan nan na baka. Na san waye kai a wajena. Ai a gabanmu duk kuka tashi. Waye zai kalli idon ka ya ce kai ba mutumin kirki ba? Ai kowa ya gani ya san mutumin kirki ne kai. Halai su na duba na ɗauki wannan yarinyar na baka. Na san waye ita a wajena. Ai halin ba ɗaya ba. Shi yasa na ɗauka na baka, a tunanina za ta gyara ɗabi'unta. A sai abin duk ba haka ba ne. Ka yi haƙuri. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Tunda ita haka ta ga yafi mata zaman gida, ta zo ta zauna gani gata mu zauna a cikin gida. Tunda haka take so. Ai dama kowa da irin halayyarsa. Ai na san halin kayana. Ni na haife ta a ciki na fa. Ai na san ɗabi'unta, na san halayyarta. Ba ta da haƙuri kwata-kwata, ni kai na fa haƙuri nake da ita a cikin gidan nan. Amma saboda haƙurinka da kwantar da kanka da irin kamalar ka yasa na ɗauke ta na baka. Amma tunanina za ta kwantar da hankalinta ta duba irin halayyar ta bi ka, sai duk abin ba haka ba ne. Ba matsala. Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai haƙuri. Kai, kai. Na rasa ta inda zan faru. Na haɗa wannan aure ne don mu ji daɗi ga baki ɗaya, mu ƙara danƙon zumunci, amma kuma wannan ita baɗa min ƙasa a ido. Amma ka san me za a yi? Wannan auren da za ka yi na ji daɗinsa. Idan auren nan ya matso aka saka ranar da aka saka kwanakin suka zo, ka san ne akwai mantuwa. Ka tuna mini. Insha Allah ina da gudumawa ta. Da ni fa za a yi, karka sha'afa. A zo a gaya min. A zo a gaya min, da ni za a yi insha Allah. Allah Ubangiji ya ji kan hajiya. Allah ya ji kan hajiya. Na gode. La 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 la. Har da wannan duka haka? Allah ya albarka. Allah ya albarka. Kai, wannan yarinya kin cuce ni. Na samu yaro dan kirki na haɗa ki da shi kika walakanta ni.
Sai wallahi.
Allah ya kawa.
Allah kuwa.
Amma kin san wani shawara ne zan baki?
To, ina jin ki.
Kar ki yarda ki tsufa gidan mijinki biki tara komai ba.
Kuma kin faɗa gaskiya fa. Ai bari in gaya miki wani abin da baki sani ba.
Na'am.
Ko kwanciya zai yi da ni, sai ya biya ni.
Haka ake so mana.
Ke, in gaya miki ma ina ƴan ƙananan kayan da ake wankewa.
Na fahimta.
Namiji wallahi har su sai ya biya.
Allah!
Allah kuwa.
Kawa kenan, haka ake so yayi.
Ke, Abin da nake son gaya miki, gobe zo ki raka ni in je in buɗe account.
Na'am. Allah ya kai mu.
Sai in rinka tara su. Kar in zo ina ajiye a cikin ɗaki zo yi min irin fafalon nan.
Wallahi haka na gani.
To.
Ai, abin da ake yayi yanzu kenan.
Dan Allah da annabi ki zo da wuri gobe. Dan Allah fa.
Haba, Allah dai ya kai mu.
Kai, ina son ki wallahi, kina bani shawara mai kyau.
Ƙawa kenan. Haba.
To ki huta lafiya. Ki ga da su umma.
Dama, dama, ai na san abin da yake zuciyarki. So ke ki je ki kashe shi ko ki kashe ta. To wallahi idan kika kashe shi ko kika kashe ta, wallahi sai hukuma ta daure ki. Ni kuma da na haife ki, ni da na haife ki, wallahi tallahi sai na tsine miki albarka. Bayan tsine miki, duniya ta miki tofin Allah tsine, wallahi haka zaki susuce, ki lalace. Ke, ina za ki? Fito min a ɗaki! Fito! Fito min a ɗaki! Ki fito min miki a ɗaki, ba kya ji ne?
Umma ni. Umma, ke kika haife ni ba.
Ni na haife ki? Ni na kaso miki aure? Zo ki zo, fita, fita, wuce, wuce, wuce min a ɗaki, munafuka. Ɗaki na, Allah ya sawwaƙe. Ki nemi gidan mijinki. Za ta kashe ni. Tun kwana na bai ƙare ba.
Ya na ganki ba walwala haka?
Wallahi ƙawata, kin san menene yake gaba ɗaya dagula min lissafi?
Sai kin faɗa.
Wallahi auren nan da zan yi gabaki ɗaya ina jin mama al'amarin ne.
Sabida me?
Sabida kin fa san matar shi ƙawata ce. Na san ta kuma ita ma ta san ni. Shine abin da yake damuna.
Shine matsala? Da sabida kin santa shine ba za ki aure shi ba? Sabida me? Ai yanzu ina gaya miki, maza fa wahalar samu suke. Ke kin samu wanda zai aure ki, kuma ki ce wai kin san matar shi ko matar shi ki? Ai ni ina gaya miki, ko da a ce mijin antina ne, in dai musulunci ya halatta, sai na aure shi. Zan aure shi. Ke kin samu ma?
To, shikenan, yanzu me ya rage mana?
Sauran kayan kicin da mu je mu siyo ba?
To, shikenan, ba damuwa. Yanzu abin da ya rage maganan kayan kicin ne ko?
Haka ne.
To mu je kawai.
Na gode.
Na godiya nake sosai.
Allah ya albarka.
Amin summa amin.
To bari
Ina tunatar da kai cewa idan ka samu ka dawo.
Ba ni ba aure.
Idan ma baka samu ba ka dawo.
Aure Rayuwa ba abin
Saboda fata na a duniya shine ka ciyar da ni da halak komai ƙanƙantarsa, ba haramun ba. Saboda ka san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cewa duk jikin da aka ciyar da shi da haramun, ƙarshe wuta ce za ta ci shi.
To shikenan. Na gode fa.
Allah ya maka albarka. A da lafiya.
To.
A da lafiya. Bye bye.
Bye bye. Ki fita! Ki fita min daga gida! Ki fita! Ban ƙara ganin ki a gidan nan.
Zuciya ba ta da ƙashi, ba ya kai ta ƙarfi ba, shi madambaci ba za ya taro mai rauni ba.
Kin ga. Ki haƙuri. Kar ki damu.
Kaga ba komai, ka je a da lafiya, Allah ya tsare.
To shikenan. Na gode, kin ji? Ki shiga ciki.
Umma, Umma, ina za ki je kuma da akwati haka?
Komai yayi farko zai ƙarshe. Duk abin da yake faruwa baki sani ba?
Me ke faruwa, Umma?
Abin da aka yi ta a gidan duk jiya ba nan aka yi shi?
Baki san kan cewa kuɗin ɗakin nan ya ƙare ba? Babanki ke biya. Tunda baya raye kuma ni nake biya yanzu, ni kuma ƙarfi na ya ƙare, ba zan iya ba. Na haƙura. Ƙannanki duka na tattara su baki ɗaya, duka sun koma ƙauye jiya. Za mu je mu zauna a gidan mahaifinki da ya gina mana a ƙauye. Mu rungumi noma, gonan da muke mahaifinki bari ku dinga gona noma a cikinsa. Ke ma yanzu ki ɗauko kanki ki zo mu tafi ƙauye.
Gaskiya ni Umma ba zan je ƙauye ba.
Ba za ki je ƙauye ba? A na gano kin kaso aure saboda ki dinga yawon bariki.
Umma, bariki kuma?
To in ba bariki me zaki? A'a, zance fa ya zo da sauƙi. Ga ɗaki na. Sai ki zauna a ciki. Kiyateka zai zo an jima ya kulle ƙofa. Sai ki bashi kuɗin sa na kiyateka. Ki zauna a ciki, ki rinka barikin ki a ciki, ki kawo wanda ranki ya miki.
Haba Umma. Umma, wani irin bariki? Umma, ke kika haife ni fa, kin san halina fa.
Halinki? Ai wanda ya kaso aure ya zauna a gida, ai kuma zance ya lalace. Kin riga kin saba da zaman gidan miji, yanzu kuma ba miji, ai kin ga sai bariki. Ki kawo duk wanda ya miki, ki kawo shi gidan ki aje shi ku dinga zama da shi. Allah ya shirye ki. Assalamu alaikum ƙawa.
Ki dalla ba wani kawa. Ai neman ki nake yi. Ko a lahira ma kar Allah ya haɗa ni da ke. Kika cuce ni, kika zo kika zaunar da ni nan, kika tsugunar da ni ina ɗakin mijina lafiya, kika rinka ɗaura ni a hanya mara kyau. Ina nan ina tunanin cewa kin ɗaura ni a hanya mai kyau ne. Don haka ki sa kafar ki ki fita cikin gidan nan kafin na maki rashin mutunci. Ki fita ki bar cikin gidan nan. Ba za ki fita ba? To jira ni in zo.
Kiya yi fushinki ki kare, ni dai ƙawar ce muna nan tare.
Na ce ki fita, ba za ki fita. Ki fita. Wa ya fita? Fita. Fita. Macuciya kawai. Kin raba ni da mijina, kin raba ni da mahaifiyata. Muna zaune zaman lafiya kalau duka da su. Ina son mijina tun daga ranar farkon kai ni. Kika daura ni a hanya mara kyau. Azzalima, ke ma sai kin haɗu da daidai da ke. Allah ya saka mu. Gashi mijina ma ba zai dawo gare ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Me ya faru? Ki gaya min mana.
Ba komai.
Me yake faruwa ne? Ki
Ba komai, ba komai, mu je ɗaki kawai.
To shikenan.
Mu je.
Kuma ƙawata, shawara zan baki. Dan Allah. Ki riƙe mijinki hannu biyu. In ya ce ki yi ki yi. Yace bari bari. Dan Allah. Mu kuma taya mu da addu'a.
To ƙawata, kada ki damu, addu'a kullum ina yi miki ita. Kuma batun kula da miji dama ina yi, amma tunda kin bani shawara zan ƙara. Na gode, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa ƙawata.
Kuma kin san ma menene?
Sai kin faɗi.
Shi mai gidan da kanshi ya faɗa cewa duk wani abun da kike buƙata na ɓangaren abinci ko wani abu, ki sanar da ni, ya ba da umarnin a ringa baki.
Ya faɗa? A gaskiya na gode, na gode ƙawata.
Ni ma godiya nake sosai.
Da Allah ki miƙa mishi godiya ta.
To ba damuwa.
Ce mishi na gode.
Ba matsala.
To yanzu bari in koma gida.
To ki gaida su mama.
Za su ji.
Na gode sosai.
Yawwa sannu.
Ko in raka ki ne?
Ah, ki koma fa.
To ki gaida gida.
Yawwa.
Ki daina kuka ƙawata. Zan kai ki inda za a share miki hawayenki.
Za ki kai ni inda za a share min hawaye?
Ki yi haƙuri. Na san halin da kike ciki. Zan yi amfani da damata in da miki da 'yancinki.
Za ki dawo min da 'yanci na?
Tabbas zan da miki da 'yancinki.
Allah ko?
Allah, kar ki damu.
Kin ga ƙawata, ni fa gaskiya na so ya faɗa miki. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. Kawai mu je ki ba miji ki haƙuri ya mai da gidanki shine magana.
Ni kunya nake ji.
Kunya? A tsaya kunya. Kina nan wata za ta je ta ƙara aure miki shi. Kina ta kunya. Zauna ki sha kunya.
To shikenan.
In ana da rai ba za a guje wa aure ba. Me ake yabo ba halin mahaƙurci ba, zuciya da so ba a kasa barci ba, kuma tsoraci ba ya saba kuka ba, har zuwa ina ba a canza hali ba.
Kin gani?
Inna lillahi. Ƙawata? La. Anya mijin nan naki zai dawo da ke kuwa? Kin ga a baki take bashi. Kin ga shi ma a baki zai bata. Ƙawata? Gaskiya mijin nan naki na son matan tashi. Anya ku zai dawo da ke?
Muje.